Assalamu alaikum. Arewa Presenter ke farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kai tsaye rahotannin namu su nufi zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. Iran ta bayyana cewa a halin yanzu ta shiga tattaunawa tsakaninta da ƙasar Saudi Arabia, inda ƙasar ta bayyana cewa wannan tattaunawa ta fi mai da hankali ne gurin inganta tsaro da kuma samar da hanyoyin ci gaban tattalin arziki, musamman a yankin West Asia. Mai magana da yawun ma'aikatar Ismail Baghaei ya bayyana cewa wannan abubuwa da ake tattaunawa ana samun ci gaba, ciki har da zuwan babban jami'in ƙasar Saudiya zuwa ƙasar ta Iran. A cikin wani rahoto na musamman har laure daga yankin na Gabas ta Tsakiya, an bayyana cewa ministocin harkokin ƙasashen wajen Iran da kuma na Japan sun samu tattaunawa akan wani shirin haɗin gwiwa domin tsaron yankin da iyakokin ƙasar na Asiya. A cikin tattaunawar tasu, hukumomin ƙasashen guda biyu sun mai da hankali gurin tattaunawa akan inganta harkokin tsaro, fannin makamashi, tare kuma da cinikayya tsakanin ƙasashen nasu guda biyu. Ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Iran, Sayyid Abbas Araghchi, ya yaba wa takwaransa na Japan akan abin da ya ayyana da ɗinke dukkanin wata baraka da fuskantar dukkanin wani ƙalubale na tsaro a yankin na Gabas Tsakiya. A ɓangaren sa, Tokyo ta yaba da wannan mataki, inda ta bayyana cewa za su yi aiki kafaɗa da kafaɗa domin inganta yanayin tsaro a yankin Gulf. A cikin wani sabon rahoto na daban, hallar daga yankin na ƙasar Iran, Iran ta bayyana aniyarta na turawa da kayayyakin agaji zuwa yankin Sumatra na ƙasar Indonesia sakamakon ambaliyar ruwa da aka samu da zabtarewar gine-gine wanda ya jawo asarar rayuka a yankin. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta bayyana cewa ƙasar tana shirye domin turawa da kayayyakin agaji, musamman ga iyalai da 'yan uwan waɗanda waɗannan abubuwa suka shafa. Sannan ƙasar ta bayyana aniyarta na tura ƙwararrun masu ceto zuwa yankin na Indonesia matuƙar Jakarta ta amince da wannan tayi. Idan rahotannin namu suka tsallaka zuwa Rasha, fadar shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ta fidda sanarwar cewa a gobe ƙasar tasa za ta karɓi baƙuncin jakadan ƙasar Amurka Witkoff domin tattaunawa akan sasanci da warware rikicin ƙasar Ukraine. An bayyana cewa wannan tattaunawa na zuwa ne bayan tattaunawa da ƙasar Amurka ta jagoranta don ganin an kawo ƙarshen sato kasa katsi da kuma tashe-tashen hankula da ke gudana tsakanin Moscow da kuma Kiev. Idan rahotannin namu suka dangana zuwa ga Venezuela, ƙasar ta yi kira ga ƙungiyar OPEC akan ta mai da hankali kan rikici ko kuma kan barazan tattalin arziki da ƙasar Amurka ke yi wa ƙasar ta Venezuela. Ministan mai na ƙasar Venezuela ya yi kira akan ƙasashen da ke cikin ƙungiyar OPEC, ƙasashe masu fitar da ɗanyen mai, akan su mai da martani na haɗin gwiwa akan barazan da ƙasar Amurka ke yi wa ƙasar ta Venezuela akan tattalin arziki. Ministan ya bayyana hakan akan wani babban al'amari wanda zai janyo koma baya akan harkokin kasuwancin ƙasar ta Venezuela. Ministan ya yi kira da cewa takunkumin tattalin arziki da ƙasar Amurka ke ƙara rattabawa akan ƙasar Venezuela ka iya yin tasiri wurin rage ƙimar ƙasar, musamman a cikin takwarorinta na cikin ƙasashe masu fitar da adadin ɗanyen mai mai matuƙar yawa a faɗin kasuwannin duniya, wanda ya bayyana abin da wani abu da ka iya taɓa kima ko kuma farashin fitar da gangan ɗanyen man fetur a duniya. Venezuela dai ta kasance guda daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya masu fitar da ɗanyen mai mafi girman adadi a yankin na Latin Amurka. Sai dai kasancewar takunkumi da ƙasar take ciki na tsawon lokaci da kuma waɗansu abubuwa da suka haɗa da takaitar harkokin banki ya daƙile tafiyar da harkokin ƙasar, inda suka yi kira akan cewa a gaggauta ɗaukan mataki gurin mai da martani akan wannan barazanar da ƙasar Amurka.